Ya Ubangiji Allah, Allah Mahalicci, Allah mai iko, muna gabanka a wannan sanyin safiya domin mu yi maka sujada a jiki da ruhu. Mun gode da lafiyan da kake mana, mun gode da kulawan da kake mana. Ga mu ‘ya'yanka mun zo gabanka mu saurari kalmominka wanda ka shirya domin mu samu ƙaruwa a cikin ruhaniya. Bari ka buɗe zukatanmu mu ji kalmominka mu kuma aikata abubuwan da kana so. Mun yi wannan roƙo albarkacin sunan Yesu Almasihu shi ne mai cetonmu. 'Yan uwana kaunatattu a cikin Kristi, yau ita ce Lahadi ta biyu ta bayan Paska. A wannan Lahadi, a sashi ɗarika Katolika a faɗin duniya suna wannan Lahadi da Lahadi ta jinkai, wanda an fi saninta a turance Divine Mercy Sunday. Wannan Lahadi, Ikkilisiyar Katolika tana jawo hankalin 'ya'yanta domin su duba jinkan Allah ga al'umma na duniya. A wannan rana na kiran mu muma mu zama masu tausayawa juna, mu zama masu nuna jinkai ga junanmu. Ta wurin haka ne za mu yi zaman lafiya, za mu yi zaman ƙauna. A karance-karancen da za mu ji a rana ta yau, a karatunmu na ɗaya daga Ayyukan Manzanni, ya nuna mana iri kyakkyawan zamantakewar almajiran Yesu a bayan mutuwarsa. Sun kimsa kansu a wuri ɗaya, suna ci tare, suna sha tare. Kazalika, wayanda suke da hali sun je sun sayar da duk mallakarsu, sun kawo abubuwan da sun sayar, sun kawo mallakansu a wuri ɗaya, suna ci tare, suna sha tare. Wannan ya nuna iri kyakkyawan zama da suka yi. Wannan ya nuna iri ƙaunan da suke da shi. Wannan ya nuna zaman 'ya'yan Allah da suka yi. Ƙarshe, wa'inda sun ga iri kyakkyawan kulawa da junan da suna yi, da wanda yana da shi da wanda baya da shi, ba wanda ya sani, domin suna ci tare, suna sha wuri ɗaya, har ya ba sauran al'umma sha'awa shiga wannan addini na Krista, mabiyan Yesu Almasihu kenan. So mu a namu rayuwa na yau da kullum ya kamata mu yi koyi da irin wannan rayuwa na almajiran Yesu Almasihu, rayuwan zaman tare, rayuwan kyautatawa juna, rayuwan taimakawa juna. Wannan ya nuna irin jinka da ƙaunan da suna da shi, har ya sa waɗansu da yawa sun shiga ƙungiyar addinin Krista. Alhamdulillahi, mu namu a yau, yaya muke nuna irin wannan ƙauna a juna? Muna da irin wannan ƙaunan? Muna nuna jinkai ga juna? Muna tausayawa juna? Wannan ya rage kai ka ansa. Banda haka, a cikin karatun bishara, bayan tashi Yesu Almasihu daga matattu, ya yi ta bayyana kansa a hanyoyi daban-daban wa almajiransa. Farko, wa Maryam Magdaliya da ta je kabarin Yesu, ba ta gan shi ba, ta zo ta ba da shaida cewa lallai ta ga Yesu Almasihu ya tashi. Akwai waɗansu kuma suna hanyarsu zuwa ƙauyen Emmaus. Yesu ya bayyana musu, ya gabatar da kansa, ya magana da su, sun gan shi zahiri, tafiyan da ma ba su yi ba, sun dawo Urushalima, sun zo sun ba da shaida. So a haka nan ya sake zuwa inda almajiransa suke taruwa suna addu'a. Sai ga Yesu ya bayyana a tsakiyansu, ya ce, "Salamu alaikum." Da ya bayyana, ya busa musu numfashi, sun gan shi, sun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Sai kuma Thomas, ɗaya daga cikin almajiran Yesu Almasihu, baya tare da sauran almajirai ne, baya nan, amma da zuwansa almajirai cewa sun gan Ubangiji, sun gaya mishi, sun shaidi sun gan Yesu Almasihu. Amma Thomas ya yi shakka. Ya ce idan bai ga inda aka soki Yesu da inda aka sa mishi mashi ba, ba zai ba da gaskiya ba. Bayan kwana 8, yadda mun ji a karatun bisharar mu a yau, Yesu ya sake zuwa ya bayyana kansa wa shi Thomas. Ya zo ya sake yadda da ya saba zo a wancan lokacin da almajirai suna tare, ya kira Thomas shi kadai a cikinsu, "Thomas, zo nan, ka sa yatsanka a inda aka huda da kusa, ka sa yatsanka a inda aka soke ni da mashi. Da Thomas ya gan shi zahiri, sai ya ce, "Ya Ubangiji na da Allah, ina ba da gaskiya." Nan ne fa Yesu ya ce, "Wato saboda ka ganni kenan ka ba da gaskiya?" Sai ya sa wa duka al'umma albarka wanda suke gaskanta da shi da ba su gan shi ba. Ya ce, "Albarka ta tabbata ga wa'inda ba su ganni ba amma suna ba da gaskiya." Wannan albarka ya tabbata a rayuwarmu, mu da ku wanda ba mu taɓa ganin Yesu Almasihu ba, amma mun shaidi abubuwan da aka rubuta a cikin littattafai. So Yesu ya sa mana albarka. So bari bangaskiyarmu ya ƙarfafa. Yesu ya zo wurin Toma domin ya nuna masa jin kai, domin baya so ɗaya daga cikin mabiyansa ya ɓata. Wannan tausayi ne, wannan abin ƙauna ne. So Allah yana ƙaunar mu, baya so kowane ɗayanmu ya ɓata. Kazalika, mu yi addu'a a kulla yomi, kada mu zama kamar masu ba da shakka, kada mu zama kamar Thomas wanda ya yi shakkan tashi Yesu Almasihu. Domin tashi Yesu Almasihu zahiri ne, gaskiya ne, ba shakka, ba karya ciki. So bari bangaskiyarmu ya ƙarfafu a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Allah yana ƙaunar mu tun muna cikin zunubi, shi ya sa ya aiko da Yesu ɗansa ya zo cikin duniya ya cece mu, kuma ya zo ya gama aikin cetonmu. Shi ya sa muka yi bikin Faska don mu nuna wannan ƙaunar da Allah yake mana. A banda haka, alherin da Allah ya yi a ranar da ya bayyana domin Thomas ya gaskanta da shi, ya busa musu numfashi, ya ce, "Ku karɓi Ruhu Mai Tsarki, ku je ko'ina ku yada bishara. Banda haka, abun da kuka kulla a nan duniya an kulla sama, abun da kun warware a nan a duniya an warware a sama." Ikon da yake bi da ikkilisiya kenan. Allah ya ba da wannan iko daga kan su Papa Roma, su bishops namu, su fadodinmu, shi ya sa akwai sacramenti na gafara. Abin da an gafarta a duniya an gafarta a sama, abin da an riƙe a duniya an riƙe a sama. Wannan iko tana nan daram cikin ikkilisiya. So ikkilisiya nan da muke ciki, Yesu da karan kansa ne ya kafa ta. So mu yi fahariya a cikinta, mu zama masu ƙaunar juna, mu zama masu tausayawa juna, mu nuna jin kai ga wa'inda suke buƙata. Ta wurin haka ne wannan za mu jawo mutane zuwa wurin Yesu Almasihu, domin rayuwar almajirai ya jawo mutane da yawa sun zama masu ba da gaskiya. Ta wurin wannan ne bari mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya fitar mana da shakka. Mu yi addu'a a rayuwarmu a kulla yomi, kada mu zama kamar Thomas, sai dai masu ba da gaskiya kamar yadda Yesu Almasihu ya faɗa mana a cikin karatunmu na yau. Da wannan, bari Ubangiji Allah ya albarkaci kalmominsa a cikin zukatanmu. Mu kammala da addu'a. Cikin sunan Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki. Ya Ubangiji Allah, mun gode maka da yadda ka bishe mu a wannan sujada, ka bi da mu a cikin hanyanka, ka kuma sa mun ji kalmominka. Bari kalmominka su samu wurin zama a zukatanmu, mu zama masu ji da aikatawa, sunanka ya samu ɗaukaka. Mun yi wannan roƙo albarkacin sunan Yesu Almasihu, shi ne mai ceto. Ubangiji ya kasance tare da ku.
Tare da ku.
Allah mai iko duka, Uba, da Ɗa, da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka.
Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.